Dan wallahi bari in faɗa muku, daga cikin sharrin cakuɗeɗeniyar maza da mata ne ake samun kaga ƙani yana zina da ƙanwarsa ko yayarsa, saboda ba a kiyaye al'aura, ba a kiyaye. Karki damu cewa wai ƙaninta ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ina ruwan shaidan da cewa uwarsu ɗaya ubansu ɗaya? Shi gazira na sha'awarsa idan ya tashi kawai neman ina zai sauke sha'awar. Daga ya ga wannan addasa ne, musamman ma a ce baya karatu, babu ilimi, babu nasiha, shikenan baki an karɓa, sai dai ki ga tsakaninta da shi ana wata irin soyayya wanda ba ta da ainihin wato tsari. Yanzu barin baku wani misali. Za ku ga Larabawa, baba yana shigowa gida, yarsa budurwa yar shekara 23 za ta yi tsalle ta rungume shi, runguma da kika sani na hakika irin yadda za ta yi wa mijinta. Amma matsala ba ta faruwa tsakaninsu. Me yasa? Saboda tarbiyyar da suke da ita da addini da karatu da tsoron Allah, ba ma kawo wani abu a ransa. Amma na rantse muku da Allah, idan a irin gidajenmu ne na ƙasar Hausa aka ce za a samu irin wannan ta'amulin, wannan irin kalar mu'amalar tsakanin iyaye da ƴaƴansu mata, wallahi tallahi sai an ji wani mummunan labari wata rana. Haka ne ko ba haka? A haka ma ba a yi ana samun matsala, balantana. Wata mata ta buga mun waya, tana mun complain ɗin mijinta. Na mata nasiha, na masa nasiha. Abin da ke faruwa shine, wato kwana yake yi ɗaki ɗaya da manyan ƴaƴansa mata, kwamanda. Wallahi tallahi, manyan ƴaƴansa mata, budurwaye ƴan shekara 18, 19, 20, 21, sai ya ƙi kwana a ɗakin uwarsu. Wato wani irin ɗan boko ne wanda yake babu addini kwata-kwata tare da shi. Idan ya dawo gida, ‘yan matan nan haka za su rugo da gudu su tsalle duk su rungume shi, "Daddy, daddy, daddy." Ya rungumo wannan ta nan ya kissing ɗin kumatunta, ya rungumo wannan ta nan ya kiss ɗin kumatunta. Suna daddy, yana daughter, daughter, daughter. Uwar tayi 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 a kiyaye wannan ɗabi'un, yaƙi. Wallahi har ta kai matakin da in ya dawo za su hira a falo da uwar da yaran. Uwar ta ce, "Wallahi malam, ina can akan one seater, shi kuma yana kan three seater da ƴan matan nan a gefensa. Wannan tana gefen nan, wannan tana gefen nan. Wannan ta ce, 'Daddy, ruwa za a zuba ma.' Wannan ta ce kaza." Uwar tayi tayi tayi, in ta magana zai ce, "Zargi na kike, kina ganin cewa zan yi kaza da ƴaƴana, kaza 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 kaza." To wallahi mu yi hankali, duk abin da shari'a ba ta yarda da shi ba, to mu ɗauke shi ba ta yarda da shi ba, kuma kar mu mu'amalanci wannan abu, saboda bala'i ne a gare mu. Allah ya sauwaƙe, Allah ya yi. Dan haka malam yake cewa wani irin bala'i ne da yake sabbabar da masifa ta ɗabi'u munana a cikin iyalai. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, "Iyyakum wad-dukhulu ala nisa, iyyakum wad-dukhul ala nisa." Na ja kunnan ku, na hana ku game da shiga kan mata garangatsau. Faqala rajulun min al-ansari, sai wani mutumin Madina ya ce wa manzon Allah, "Afara'aita al-hamu ko al-hummu? Me kake gani daga al-hummu?" Qaribu zawji, ma'ana kanin miji. Qala, sai ya ce, "Al-hummu al-maut." In kana neman mutuwa, to ka samu kanin miji. Me manzon Allah ke nufi da wannan magana? Ai farra minhu wa min dukhulihi ala zawjatika kama tafirru min al-maut. Ka gudu, ka tsere, ka takau daga shigar kaninka kan matanka, kamar yadda idan kaga abin da zai kashe ka zaka gudu. To yanzu dan Allah ku duba ku ga yadda yanzu ɗabi'a da halin wasa tsakanin ƙanin miji da matar miji yake faruwa. Har ma waƙa ake da ita a zamanin jahiliya: "Wasan ƙanin miji akwai daɗi, idan muna faɗa ya hau baya." Kaji munafuka, wai wasan ƙanin miji wai akwai daɗi, wai in sun ɗan fara faɗa irin na wasa ɗin nan ya hau gadon bayanta. Yanzu jahilcin duk ya ɗan kau, dan waɗannan darussan da ake ya sa abin ya ragu, amma har yanzu ana wannan abun.
Musamman ka je gidajen yan boko nan da basu damu da addini ba, basu damu da zuwa karatu ba, basu damu da duk wani darasi na musulunci da zuwa islamiyya ba, zaka je ka samu suna aikata wannan shegantaka, wanda wannan yana daga cikin abin da ya haifar da matsaloli da yawa. Don haka dole ne mu ji tsoron Allah, mu ainihin wato gyara. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Don haka manzo Allah, malamai suka ce ai farra minhu wa min dukhulihi ala zawjatika kama tafirru min al-maut. Wa qila fil hikma, an faɗa game da wani abu na hikima ko game da hikima da malamai suke faɗa, al-ikhtilatu bainar rijali wan nisa summun yaqtulu al-a'raba wa yumitu sharafa. Yace al-ikhtilatu bainar rijali wan nisa, cakuɗeɗeniya tsakanin maza da mata, summun, wani irin guba ne, yaqtulul a'raba, yana kashe mutuncin mutane, yana kashe muru'a, yana kashe mutunci, yana kashe ainihin wato a kallon mutunci da ake wa juna, wa yumitu sharafa, kuma yana kashe daraja da kima da martabar ɗan adam. In aka ce ah, yanzu a zo a ce majalisin nan yadda kuka zo kuka zauna haka maza za su zo su zauna, wannan ya zauna a gefen wata, wannan ya zauna a gefen wata, ai mutunci ya ɓaci, daraja ta zube. Haka ne ko ba haka ba? Za a yi darasin ma wani bai ma fahimci idan darasin yake ba. Saboda me? Saboda ya shiga wani da'ira daban wacce bai kamata ya shiga ba. Wakila, wasu malamai suka ce al-ikhtilatu jursumatun tusibul a'rada faharibuhu. Wato takuɗeɗeniya tsakanin maza da mata, wato wata irin cuta ne, wata irin masifa ne wadda take safar mutunci da kimar ɗan adam. Dan haka ku yaƙe ta, kar ku batta ta shiga cikin ku. Tabbatar da cewa kun fatattaki al-ikhtilaf bainar rijali wan nisa. Wa qala rajulun libnihi, akwai wani bawan Allah, wallahi komanda kusan aboki yake a gurinmu. Wata rana na je gidansa, sai na ga yadda ya bar iyalansa suna mu'amala da kowane irin namiji cikin dangi, cikin ƴan uwa, cikin abin nan. Da muka fito muka shiga mota, sai dai masa nasiha, na ce masa, "To malam, na zo na maka ziyara, amma na fahimci wasu abubuwa a amana da ke tsakanin. Bai kamata ina matsayin mai da'awa in zan tara mutum 1000 ne musu nasiha, ina ganin wanda yake kusa da ni ya fi cancanta ne mar nasiha. Na ce ni ina ganin wannan abun kuskure ne, ka gyara." Ya karɓi maganar. Ashe kara yayi mun, bai ji daɗin maganar ba. Sai je yake gaya wa iyalinsa cewa ai ga abin da ne masa nasiha. Iyalinsa kuma sai ta gaya wa iyalina, ita kuma iyalina sai ta gaya mu. Ina fata kun fahimci magana. To wallahi komanda, ba a je ko ina ba, ina jin bai wuce shekara 1 da wani abu, bai cika shekara 2 ba, sai gashi an kama ɗaya daga cikin abokansa da ya ba su dama da matar shi. Na rantse muku da Allah, wannan true life story. Nace to dama haka ne, wanda ya ki sharar masallaci sai yayi ta market. Tunda an gaya ma shari'a ka ki, ka kalli abun a matsayin zargi, to ko ba za ka ki bala'in da zai biyo maka baya ba. Wannan shine abin da ya faru. To saboda haka dole ne mu yi taka tsantsan. Wannan ɗabi'a ce wanda Allah ya hana, musulunci ya hana. Allah ya shiryar da mu. Qala rajulun libnihi yansahuhu, wani yana gaya wa ɗansa, yana masa nasiha, yace, "Ya bunayya, ya kai ɗana, idza kanat ladayka jawharatun fa aina tahfazuha?" Idan kana da jauhara, kamar ka ce gold, ko ka ce azurfa, ko ka ce wani kayan karau, ko in kana da shi, ina kake ɓoye ta, ka kiyaye ta, ka killace ta? Qala al Ibnu fi makanin aminin ba'idan anil aidi. Nakan kai shi wani guri amintacce wanda yake nesa da hannun mutane, kar a ɗauke min, kar a sace min. Qala al abu, sai baban yace wa ɗan, fa idza lam taf'al wa ja'altaha ardatun lin-nasi. Yace idan kuma ka bar ta sa kai kai baka kiyaye ta ba, ka batta sa kai kai a hannun mutane ko a idan mutane, inda mutane kowa zai ganta, a bijirci a hannun mutane, a idan mutane. Qala sawfa afquduha, yace da sannu zan neme ta in rasa, an sace ta. Qala al-abu, sai baban yace wa dan, kazalika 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 imra'atuka fa hiya agla min al-jawhara. To haka matarka take, tafi Kayan ƙarau, tafi sarƙar azurfa, tafi sarƙar zinare, tafi sarƙar tagulla, ina fata an fahimta, tsada a gurinka. Li'annaha tahmilu sharafika, domin tana ɗauke da darajarka ne da kimarka da martabarka. Fa hafiz alaiha, dan haka ka kiyaye matarka. Wannan uba ne yake yi wa ɗansa nasiha, yace in kana da zobe ko kana da agogo ko kana da ainihin wato wani abu na zinare ko azurfa ko mai kyau ko wani kayan ƙarau, ya kake masa? Yace kiyaye shi nake, na je na nesanta shi da hannun mutane. Yace dan me yasa kake haka? Yace saboda in kiyaye ta kar a ɗauke. Yace to haka matarka take, idan baka kiyaye ta ba, wani zai ɗauke ma ita, wani zai abu nan ɗinta. Wani mutum a cikin babin da ke magana akan wato sirrin da ke tsakanin ma'aurata, wani mutum ya zo cikin abokansa, sai dinga bawa abokansa labarin yadda suke zaune da matar shi. Labari yayi labari har ya kai yana faɗin irin yadda suke kwanciya da matar shi. Kai har ya kai yana faɗa wa mutane irin yadda matarsa take masa a lokacin kwanciya: kuka na jin daɗi, surutai na jin daɗi, runguma na ruɗewa ta jin daɗi, da wasu abubuwa dai wanda sirri ne tsakanin mata da miji. Kawai ya dinga faɗawa abokan shi. Sai wanda daga cikin abokan sai ya lura wasu hankalinsu gaba ɗaya ya tashi. Labari yake bayarwa, amma wallahi har sha'awarsu ta tashi. Sai ya gaurawa wannan abokin nasu da yake ba labari mari, sai ta tashi ka ba mu guri. Sai kama shi da kokowa, suka yi ɗan rigima dai hakan nan, sai aka raba su. Sai ya kira shi gefe ya ce ka zo kana tallata matarka a cikin mutane. Ya ce kana faɗin wannan, kai kana jin daɗi cewa ka samu irin matar da kake so, baka san wani shi kuma wannan abin da kake faɗa shi ya rasa a matarsa ba. Don haka tun da ya ji matarka tana da shi, yana ƙoƙarin ya za a yi ya samu dama a kanta. Suka yi ba daɗi suka rabu. Ba a yi sati 2 ba ya kama ɗaya daga cikin abokansa a cikin gidansa ya je kwartanci cikin waɗanda ya bawa labarin. So da ai sakarci ne, shi yasa ku mata kuna da wannan ɗabi'ar, yawancin ku kun bi wannan ɗabi'ar. Ke kunnen ki nawa? Biyu, ƙara biyu akan biyu ki sha labari. Ai jiya wallahi, sai ta kwaso bayanai, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, shikenan. Dama tana lambar wayar lokacin da lambar wayar mijinki lokacin da aka yi kawance na aure, tana lambarsa. Kawai sai ta tabbatar baya gida gurinki, sai ta buga mar waya, ta fara neman sa, saboda ta jikin ba ta labarin wani sirri na ɗa namiji da ita take buƙatar irin wannan namijin. Ke yanzu kin fallasa kanki, kin faɗa mata. Da yawa daga cikin mata suna watsar da kansu, suna tallata wa wasu mata mazajensu, ba su sani ba. Ita rayuwar aure sirri ce. Hali mummuna karki bawa namiji labari, abin nan mace labari, saboda za ta ƙara tunzura ki, ta zuga ki, ki zamanto kina da matsala tsakaninki da mijinki. Hali mai kyau ma karki bada labari, ki zamanto duk abin da zaki faɗa yana tsakanin waɗannan guda biyu. In kin faɗi hali mummuna na mijinki, matsala ce. In kin faɗi mai kyau ma, matsala ce. Da haka sai ki tsaya tsakanin nan. Niyya mai gida ki ce wallahi alhamdulillah, bawan Allah ana can ana nemo mana arziki, ana nemo mana abinci, Allah ya masa albarka, Allah ya sa mu dace. To ya aka yi ni kan macen ka zaki ce a ba wani abu wallahi. Ta yi ta yi da ke ta ji wani sirru na mijinki, karki yadda. To amma ko ne barbadan badashe shi, kin barbada mata abu mai kyau, kin barbada mara kyau, har ta zo ta miki illa a cikin wannan. Allah ya yi mana. Ina ganin lokaci ya tafi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah madaukakin sarki ya tara mu a cikin ladan.